Yanzu kuwa sai nasihar Malam Botorami wanda ya ce yau kam na ga abin mamaki. Amma da farko zan yi sallama ne, assalamu alaikum. Sallamar dai farali ce akan kowane musulmi mukallafi, dan haka ne ma nake rangada ta ga wanda baya kusa ma ya ji ni rangadadau. Da farko dai ina ce sabon shugaban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Sheshen, murnar samun wannan mukami, dama kuma ban yi mamaki ba idan aka duba ƙoƙarinsa wajen aiki tukuru, gaskiya da riƙon amana. Don haka ina ganin cewar samunsa a wannan mukami tamkar wani sabon shafi aka buɗe na ɗaga darajar asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Fata dai Allah ya sa ya baiwa maraɗinsa kunya. Botorami ya ce babban abin da nake so na shaida wa dakta shine mu da dattijai muna tare da kai, za kuma mu ci gaba da rabka maka addu'a wajen neman Ubangiji ya yi riko da hannunka. Amma ina so na sanar da kai cewar yau na shiga asibitin naku na AKTH domin biyan kuɗin magani da tiyata. Amma fa gaskiya gwiwata ta yi sanyi. Abin ya bani kunya domin bayan an kwantar da mara lafiyar da na je biya kuɗi sai aka tura ni na je na biya kuɗi a can wani waje. Haka na taso na yi tattaki zuwa gun biyan kuɗin wajen kilomita guda daga inda ɗakin yake. Kuma da zuwa na bi layi don bin ƙa'ida domin na tarar da jama'a su ma tasu ta kawo su. Kuma bayan tsawon lokaci aka zo kaina in ji Botorami. Sai na sanya hannu a aljihu na ɗauko jakata ta alabe na ciro katin ATM domin biyan kuɗin ta hanyar zamani wato POS. Kamar da shugaban ƙasa ke kira da a koma cashless. Amma abin da ya bani kunya in ji Botorami shine sai aka ce min wai su asibitin AKTH ba su san wannan ba, idan za ka yi harka da su sai dai ka yi takwar-takwar kawai ka ajiye cash ko ka san inda dare maka. Wani al'amari ya bani kunya matuƙa kamar asibitin Aminu Kano a ce wai ba su rungumi cashless ba. Haka dai na ƙara yin tattaki kusan wata kilomitar don zuwa bankunan da suke cikin asibitin. Can ma na je na ga dogon layi wanda gaskiya ba zan iya bi ba. Daga nan ne aka saita ni gun wani mai tebur wanda shi ya samu mallakar POS. Ya kuma dasa a cikin asibitin, ka zira katin ka ya baka kuɗin da kake buƙata ka biya shi lada. Yanzu a ce saboda Allah wani mutum zai iya mallakar POS don yin business a cikin asibitin na Aminu Kano, amma a ce asibitin gaba ɗaya ya kasa mallaka. Wani abu da na lura da shi in ji Botorami shine hatta mai tuwo a cikin asibitin tana da POS. Ka ci tuwo ka zira kati a cire kuɗin ka kama gabanka. A kwanakin baya ma dai cewa aka yi a wasu ƙasashen ma hatta almajiri yana iya mallakar POS. Idan ya yi bara kayi niyyar bashi ya baka POS ɗinsa ka zira ya cire abin da ka ce ya cire. Ko da yake wannan ban gani da idona ba. Amma batun waccan mai tuwo ta cikin AKTH din mai son ganin ta ma ya zo in kai shi. In ka yi gaba ma mai sauraro ka gaya wani. Amma a ce asibitin AKTH cikarsa da batsewa kaf babu POS. Amma ga mai tuwo a cikin asibitin tana da shi. A ƙarshe nake roƙon mai girma sabon CMD Sheshe da ya duba wannan kuka domin wasu na zargin cewar wannan harka ta cash tana da wata ma'ana ta daban, da fatan za ka bincika ka samar da sa'ida ga al'umma. Haza wa salamun, ku huta lafiya. Ni ne naku Alfazazi Botorami Haruna.